Muradi TV.
Sunana Adamu Abdullahi Zambo.
Me za ka ce dangane da wannan amarya da ango da Allah ya kawo mu ɗaurin auren su?
Ina yi musu fata alkhairi, Ubangiji Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba, ya ba su ciki da goyo, ya kuma sa mutuwa ce kaɗai za ta raba su.
Me za ka ce dangane da masoyanku wanda suke kallon mu akan Muradi TV?
Ina musu fata alkhairi su ma, Ubangiji Allah ya bar ƙauna da zumunci, kuma Allah ya ƙara fahimta tsakaninmu da su.
To mun gode.
Sunana Ismail Muhammad na Abba Afakalla, Executive Director na hukumar tace fina-finai.
Me za ka ce dangane da wannan aure Allah ya kawo mu na Sadiq Mafiya?
To alhamdulillahi, wannan aure ne dama irin wannan rana mun daɗe muna jiranta ga shi Abubakar Sadiq da Fatima, wato amaryarsa. Ba abin da za mu ce Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya, kuma Allah ya sa abokiyar arziki ce ta zama tasa, kuma Allah ya albarkaci zuri'a, kuma Allah ya kada dukkanin wani hau da kuma dukkanin wani abin ki. Babban jan hankali na gare su shine a matsayinsa na babba dole sai ya yi haƙuri, ya zama mai haƙuri, saboda yanzu Fatima ba ta da wani wanda zai iya sa ta ko ya hana ta, wanda take gani a matsayin uba uwa sai shi. Don haka nauyi ya ɗauki a kansa, domin ya ɗauki amana, ita kuma amana girmamawa ce a baka amana. Iyayenta sun ba shi amana, sun girmama shi, sun yadda cewa ta zama tare da shi har iya rayuwa daga nan har zuwa aljanna. To don haka wannan ba ƙaramin abu ba ne da ya kamata ya duba. Sannan ita kuma abin da ya kamata a gare ta shine na biyayya, biyayyan nan ta yanda zai zamanto cewa ta ɗauke shi a matsayin uba, a matsayin uwa, a matsayin wato wa yar uwa ko kuma ƙani wanda za ta tausaya masa, ta ga cewa jininta ne. Babu wani abu da za ta yi dole sai da shi, babu wani abu da za a yi sai da yaddarsa, kuma ta ji tana kaddara shi a matsayin ɗan uwanta na jini. Da wa'annan 'yan kalmomi nake cewa Allah ya ƙara albarka a cikin wannan aure, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya sa dukkanin zuri'ar da za ta zo ta zama zuri'a mai albarka, zuri'a mai daraja, zuri'a wadda za ta zama cewa a bar misali, kuma mai taimakon addini, kuma mai kishin addinin musulunci. Wassalamu alaikum.
To alhamdulillah, abinda zan ce bai wuce abin da kuka sani ba. Ina matuƙar farin ciki da wannan aure na abokinmu, abokin sana'armu kuma yayanmu, shi wato Darakta Sadiq Yan Mafiya, da shi wannan yarinya, da ita wannan yarinya Fatima. Kuma muna fatan alkhairi, Allah ya taya shi riko, kuma Allah ya ba da zaman lafiya. Kuma aure dai kun san ba wani abu ne, ana yin shi ne akan zaman har abada, zaman a zauna da rayuwa, a yi haƙuri da halin juna. Kuma ina fatan wannan aure nasu Allah ya sa musu albarka, Allah ya ba da zuri'a ta gari. Na gode. Dauda Abdullahi Adamu, wanda aka fi sani da Rarara.
Shaba mai uwar gida.
To Shaba, me za ka ce dangane da wannan aure Allah ya kawo mu na Sadiq Mafiya?
To wannan aure na abokinmu ne, kuma muna masa fatan alheri, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da ikon ciyarwa Da yau da gobe.
To me za ka ce dangane da masoya wanda suke kallon mu a koda yaushe?
To masoya sai dai mu yi fatan alheri ko mu ƙara godiya ga masoya, saboda a koyaushe burinmu masoyan su ta karuwa, kuma a koyaushe burinmu mu ta faranta musu rai. So amma kuma yana ƙara ba masoya haƙuri saboda sun daɗe ba su ji ni ba. Eh, sun daɗe ba su ji sabon album ba. So ina nan yana musu wani shiri ne.
Sunana Alhaji Abdu Jambawa.
To Jambawa, me za ka ce dangane da wani aure Allah ya kawo mu na Sadiq Mafia?
Wannan aure ne za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Yadda muka taru a Maiduguri muka ɗaura auren nan cikin ƙoshin lafiya, gashi kuma mun zo Kano ana sake dinner kuma cikin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Sunana Nafisa Abdullahi.
Hajiya Nafisa, me za ki ce dangane da wannan aure Allah ya kawo mu na amarya da ango?
So ba abin da zan ce illa Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su ‘ya'ya na gari, ya ba su zuri'a ta gari gaba ɗaya.
A Kannywood, a cikin Kannywood, a wajen Kannywood, kai ko ina. Kuma ku yi hankali da Muradi TV, saboda baka sani ma ina su je su ɗauki abin manya abubuwan da suke so. Abinda kuke gaskiya, Allah ya taimaka kuma Allah ya ƙara buɗe.
Kada ku manta, za ku iya subscribing ko ku biyo mu akan YouTube channel namu na Muradi TV.